Ai ya ɗan zanzare, ya tsoma hannu a aljihu, "No problem, don't worry." Yanzu ai worrying ya faru. Saboda haka wani lokacin ku kuke committing ɗin kanku, kuma sai ku zo ku dawo mana da matsala. Mu kuma da kuke kallon mu nan, ba kan kadangare muke da shi ba. Kayukan mu ba na kadangare ba, ya fi ƙarfin nan. Ba alfahari muke maka ba, amma dai a rayuwa in dai za ka koma wajen shari'a, wallahi za ka samu mafita. Babban abin da yake cutar da ku shine ba kwa iya komawa ga shari'a. Kowa in ciwon soyayyarsa ya tashi, ita kuma soyayya daga ta shigan maka to wani ciwo ne, kuma ciwo ne wanda yake sa mutum ya zama kamar mahaukaci, sai hankalinka ya ɓata saboda soyayya. To shi yasa ake son ka rinka shawartar ma'abota ilimi. Su wannan soyayyar da kake da ita wadda take mai da mutum kamar mahaukaci, ba su da ita saboda mizanin shari'a. To sai ka samu sauƙi a cikin al'amari. Amma duk waɗanda kake tambaya, duk waɗanda kake tambaya, kana tambayan sa'o'inka ne cikin hankali, kana tambayan sa'o'inka ne cikin hankali a cikin shekaru, kana tambayan sa'o'inka ne cikin sha'awa. Duk sa'o'inka ne kuma duk irin sha'awar ku ɗaya. Saboda haka sai su kunduma ka, su tura ka, shikenan. Wani ma ya ce, "To yanzu dole da kai da abokai sai kun yi anko." To aikin ɗawafi ne balle a ce dole sai ka sa fari, shi ma ya sa fari? Duk wannan sha'awar ku ce, ku ta kashe kuɗi a inda ba shi da amfani. Inda kuma yake da amfanin ba za ku saka kuɗin ba. Za ku yi fati, sai an je an yi decoration ɗin guri nawa a banza. Ku kunna wata wuta tana haska sama, me za ta yi? Ba abin da za ta yi. Duk ba za su taimake ka ba. Su kuma a can wajen mata a bar su da ɗaukan motoci, ku je ku burge su a banza, kuna boris, a saka dobul su gina kyakyal kyakyal kyakyal, ana tafiya a gari. Duk kuna ganin wai kamar shi ne zaman auren. Ba shi ba ne wallahi. Wannan duk hayaniya ce wanda ba za ta taimake ku ba. Kuma ai kun yi ko ba ku yi ba? Ya taimake ku ne? Bai taimake ku ba. Kuma ba za ku daina ba, saboda shekarun ku daidai yake da wannan sha'awar. Shi kuma ilimi ya wuce shekarun. Shi yasa ba za ku tambaye mu ba, za ku je ku yi ta yi, sai ku yi ta yi din, ai ta yawo. Ranar Juma'a ku hana mu sake in ba sa ba, ku kunce tsalansa. Kuma nan muna dan azkar ɗinmu da dan zikirinmu, duk ku rikita mu. Ku je dai ku yi ta yi. Ba haka ba ne? To ku yi ta yi idan wannan zai fitar da ku. Ko ba za ku yi magana ba? Wannan ba zai fitar da ku ba. Shari'ar dai ita ce, Allahn dai shi ne. Ala ya alau man khalaq. Ai wanda ya halitta ya san me ya halitta. So wannan shine babbar matsalar ku. Don haka galibi za ka samu nan lokacin da nake koyarwa, haka muke ta samun irin waɗannan problem. Wallahi a makaranta sai mu nemi yarinya mu rasa, an rasa ta, ba ta zuwa. Tun ana kiran sunanta aji sai a zo a daina saboda ta tafi. Bayan shekara 2 ko shekara 3 sai ta dawo makarantar da goyo. Idan ta zo, to, ah, ya aka yi muka rasa ki? Ai na yi aure ne, kuma dama ya ce mun zan yi makaranta, zan ƙarisa makaranta ta. Yanzu gashi ya hana ni, yanzu kuma gashi mun rabu, ya sake ta, kuma ga goyo yanzu ta zo da shi. Yanzu tana roƙo yadda za a yi ame da ita ajinta na da. Ba sharaɗi, ba a yin sharaɗi, saboda kara zube muke, kara zube ake zaune. In kana neman al'ummar da take da tsari, tsarin saman bakwai irin al'ummar musulmai, sannan ta fita daga tsarin ta koma kara zube, sai musulmai. Wallahi su ne. Wani yanzu yana nan yana tunanin bai aure ba, yana tunanin shi aurensa in ya tashi irin na mutanen Indiya zai. To a can manzo Allah yake? Da ka tafi Indiya za ka yi auren? A can manzo Allah.